Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uwa, barkamu da wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu duniya da lahira. Ina so don Allah zan yi wata ƴar takaitacciyar saƙo da kuma bayani da jan hankali kan wasu wawayen 'yan Shi'a da wawayen 'yan bida'a wanda kwata-kwata ba su waye da rayuwa ba, bare ma kuma addini. Alhamdulillah, duk da na san ba su kaɗai ne za su yi wannan tunanin ba, na san akwai wanda za su yi irin wannan tunanin har ta ɓangaren ma Ahlus sunna, musamman wayanda suke da adawa da wannan da'awa tamu. Wasu suna turo message a tun lokacin da aka ba da muka yi ƙaddamar da takardu cewa an gabato mana da wato ainihin takardu. Wani ya siya, muka gabatar da shi, muka ce muna taya shi da addu'a, ga kuma irin takardun da aka siya. Daga cikin mun gabatar da littafin Nailul Awtar, mun gabatar da littafin Fathul wato ainihin Al-Minhajus Sunna, Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, mun gabatar da Al-Bidaya wan Nihaya. Amma wasu wawaye mukan ga sakonninsu akan cewa wai dama a duk wannan rigimar da ake da mu babu da irin wayannan littafan dama. Wannan ai gidadanci ne. Rashin sanin wayewa ta rayuwa da rashin sanin ma abin da ake kira ilimi. Gaskiya jahilai sun yi wani yana fama da jahilci sai ya riƙa danganta wani da jahilci, alhali shine jibgegen jahili, bai sani ba kuma bai san bai sani ba. A kaddara ba mu da wannan littafin, wannan kwamfuta ne, kowa ya santa. Ko da baka da littafi ko ɗaya, wannan kwamfutar da aka ya ishe ka duk library da kake buƙata zaka loda shi a wannan kwamfutar, kuma kowane irin littafi zaka nemi fatawa a cikinta. To yanzu dan ban da wata littafi a fili alal misali, shikenan sai ya lazimta cewa ban san komai ba kuma bai cancanta in fito in magana kan wasu abubuwan ba. To kai ba za ka yi mamaki yadda muke wahalar da ku a intanet ba, ba ku mamaki yadda muke ruguza aƙidunku. Shin ba kayan aikin ake ruguza aƙidun naku? Ba kayan aikin ake tuntuni ba ku fahimci haka ba? A'a, sai yanzu. To tuntuni ya kamata ku fahimci haka, domin in ba kayan aikin ba zai yi a tunkare ku da irin wa'innan abubuwa ta hujjoji da muke yi ba. Ƙaddara ma babu ko ba wannan kwamfuta, muna da library wanda yake mabambanta daban-daban. Mun ga dama za mu je mu research namu a can. Ƙaddara ma haka. To ƙidahumanci da jahilci ya ma wasu da yawa yawa. To ya kamata a ce an kai matakin da ya kamata a ce kun wuce irin wannan ƙidahumanci da jahilci, kun waye. Duk littafin da kake so zaka same ta cikin wannan kwamfuta laptop, ka karanta kuma ka yi fatawa da ita. Akwai wanda ma sun shagala da sayan littafai saboda suna da shi a cikin laptop. Akwai malami na da ya taɓa cewa shi fa yana tsoron kar a zo a samu matsala nan gaba ya biye ma laptop, ya zama bai tara littafai a ɗakinsa, saboda duk abin da yake buƙata zai duba shi a laptop. Yanzu ba da Minhajus Sunna a fili ba da ita a laptop, ba za a same ta a laptop ba. Ba ma laptop yanzu ba, hatta application kana nema na Minhajus Sunna za ka same ta, da Albidaya wan Nihaya da sauransu za ka same su. Wannan shi yake lizimta saboda baka da su a hannu, ka zama abu wani abu mai laifi kenan. Har yanzu irin wannan mara suke magana ba su san qawaid ma na ilimi ba. Sannan misali, ko da misali ina da shi a wa'azin an ce bugu mai kyau, saboda jahilci da rashin sanin abin da ya kamata na wasu ba su fahimci ma meye bugu mai kyau ba. Yanzu misali Albidaya Nihaya ga wata bugu, bari in ciro yanzu wannan Albidaya wan Nihaya ne, gata Albidaya wan Nihaya ne. Wannan wani bugu ne wanda muke da ita, amma wannan bugun ya fi kyau. Wannan shine wanda muka ƙaddamar. Gata, wannan ita ce wanda muka ƙaddamar, Albidaya wan Nihaya ne, kuma ga wata Albidaya wan Nihaya. To in ba jahilci ba, ya za ka zo kana ta hauka ka ce aya to dama ba ku da littafan ne kuke ta irin wannan abubuwan kaza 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 kaza. To kai ina naka, ina kuma wa'azin naka, ina kuma faɗakar wanda kake mutanen. Da haka yan bid'a da yan shi'a duka ba abin da za ku zo ku ce wai za ku zo ta wani ko wani lungu ko ta wani ɓangare ku iya faɗa da mu, ba za ku iya ba. Domin shi Ahlus sunna ba irin kuma ne kai ne wani lokaci sai ka je ka duba littafai.
Mu wasu matsalan ma saboda mun rena su, wallahi ba sai mun duba littattafai ba, da ka za mu bige su. Shi yasa wasu matsalan kuke ganin da ka muke bige su, saboda mun isa ne mu bige da wasu matsaloli ta biɗa ku da kafircin da kuke aikata a ɓoye. Da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata wasu wawayen su gane. Saboda haka wannan saƙo ne wato ainihin ga wanda liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa shahid. Da haka akwai buƙatan wasu wawayen su san gashi. Yanzu ga ta wannan bolin, wasu da yake sun ɓace, matsalar da aka samu bugun kuma bai kai wannan ba. Sannan wasu volumes ɗin sun ɓace. Dole akwai buƙatan a samu wasu wanda su volumes nasu ya cika. Amma saboda jahilci da rashin sanin abubuwa, kawai mutum da ya zo kawai buɗe bakin shi mai wari da cike da jahilci ya ta faman sakin maganganu marasu ma'ana. Da haka wannan shine saƙon wanda suke tunanin cewa ai ba a san su ba, to gashi kuma mun tabbatar musu a ilmance ma a rayuwa gashi yadda ake sa. In ba san ana samun littafi a laptop ba, to su sani daga yau ana samu, watakila su ma su je su nema su riƙa samu suna karantawa. Wannan shine. In kuma ba su samu ana samun application ba, su je su nema cikin applications. Wannan ai yanzu zamani ya canza da aka baka cewa wani bai da littafi kaza, wani bai da, ai ya wuce, an wuce wannan. A da ne zaka faɗa haka ko kuma saboda ka san ba inda zai samu sai a kasuwa. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum.